Jiragen sama guda uku suka sauka a Maiduguri da Kano. Wannan dai shine karo na farko da jirgin sama ya sauka a Najeriya. Waɗannan jirage samfurin DH-9A mallakar rundunar sojin saman Birtaniya sun taso ne daga garin Helwan da ke kusa da Cairo a ƙasar Egypt da nufin zuwa Kano. Ministan sufurin sama na Birtaniya ne ya aiko su domin abin da ya kira samun ƙwarewa kan tashi a ƙasashen Afirka waɗanda ba su da na'urorin da za su taimaka jirage wurin sauka da tashi, da kuma lasa wa 'yan Najeriya zaƙin zumar da ke cikin sufurin jiragen sama. Wannan tawaga ƙarƙashin Squadron Leader Arthur Cunningham ta taso daga Helwan ne ranar 27 ga Oktoba da ƙarfe 7 na safe. Bayan kwashe awa 8 da minti 20 a sararin sama, suka sauka a Wadi Halfa mai nisan mil 644 kudu da Helwan. Matuƙan sun gaji tilis, hannaye da ƙirazana ta zugi saboda jiragen sun yi nauyi sakamakon lodin da suka ɗauko.